الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah ta'ala ya ce, Zalikumullahu rabbukum, mai wannan aiki shine Allah Ubangijinku, wadda ya ƙagi halittan sammai da ƙasai daga babu, wadda ya kasance baya da ɗa kuma bai zamo yana da mata ba, kuma ya zamo shine ya halicci komi da kowa, kuma shi Allah a kayin komai yana da iko. Kaga mai wannan aiki wadda ya halicci sammai da ƙasai ɗin nan shine Ubangijinku, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai. Lalle kuwa dole ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗansa. Duk wanda ya yi irin wannan aiki, har kai kanka da kake musun miƙa ibada ko sallamar da ibada gare shi shi kaɗai, har kai kanka shi ya ƙagi halittanka daga babu, to lalle ko ashe shi ne zai zamo babu abin bauta da gaskiya sai shi kaɗansa. Khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai. Don haka Allah ya ce fa'buduhu, ku bauta masa. Wannan magana magana ce wadda take mai girma ainan, amma sai ga waɗanda suke lura da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Zalikumullahu rabbukum, mai wannan aiki, aikin da aka faɗa a baya, badi'us samawati wal ardi, shine wanda ya fari halittan sammai da ƙasai. Badi'u ibtada, ya fare shi ne ba tare da ya ga misali a gurin kowa ba. In an ce fatiris samawati wal ardi, ya ƙaga, wanda ya ƙagi halittan sammai da ƙasai, shi ma ba tare da ya ga misali a gurin kowa ba, kuma bai riƙiɗa ba, bayi da ɗa, bayi da abokin shawara, bayi da abokin zama, bayi da abokin taɗi, bayi da mata. Ta yaya zai yi ya samu ɗa? Wadda yake da aikin halittan kowane irin abu, to shine Ubangijinku na gaskiya, kuma shine yake wannan aiki. Ku sani, la ilaha illa huwa, ba abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai. Kuma Allah ya sake cewa khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai. Don haka fa'buduhu, ku bauta masa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, lalle Allah a kayin komai shine wakili a kayi, mai sarrafa abin, mai jujjuya abin, mai inganta abin, mai ba da abin dukkan daman da ya kamata ya bashi, ko kuma ya bashi rashin daman da ya ga dama bai bashi ba. Wakilun shine wakili akan komai, yake sarrafa abin, ko mai rai ne, ko mai motsi ne, ko marar motsi ne, Allah shine wakili a kayinsa, Allah shi ke sarrafa shi. La tudrikuhul absaru, idan duna ba sa riskan Allah. Ba wani idon da zai ce wai shi zai iya ganin Allah subhanahu wata'ala. Hatta idan dunan da suke ɓoye, gani na ɓoye, gani na basira wanda ɗan adam ke hango wani abu da shi, to baya iya tsinkayo Allah ko yaya Allah yake, ko ƙanƙani babu. Wa huwa yudrikul absar, amma shi Allah yana riskan, wato ganinsa na riskan ganin kowa. Duk abin da ɗan adam ya je yake gani, Allah ta'ala ya sani. Wa ya'lamu, shine wanda ya san ma tukhfi sudurukum, abin da kurazanku ya ɓoye, kuma da abin da idan duna suke ɓoyewa na gani, na satan gani ko kallo, ko kuma aikata wani abin da ba daidai ba. Allah ta'ala shine wadda yake gani. Shi yasa ce wa huwa yudrikul absar, shi yana riskan ganin kowa. Wa huwa al-latif, Allah shine wanda yake mai tafshin hali, mai jin ƙayin masoyansa, khabirun, Allah mai ba da labarin aikin kowa daga cikinku. Sai Allah ya ce:
لقد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah ta'ala ce wa kazalika, haka ne? Qad ja'akum basairun min rabbikum, haƙiƙa haske ya zo muku daga gurin Ubangijinku. Basair, annur, haske, hasken imani, basair, hujjoji da dalilai wanda akan kafa mutum ya gamsu ya yarda da cewa lalle wannan abin daga Allah ne. Yasa ce qad ja'akum basairun, haƙiƙa haske ya zo muku, hujjoji da dalilai sun zo muku, min rabbikum, daga gurin Ubangijinku. Ashe fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama yayi imani ya karɓa, wanda ya ga dama kuma ya butulce, ya yi musun ayoyin Allah, ya kafirta. Tun daga dai dalili da hujjoji a fili ƙarara. Faman abasara, wanda ya gamsu ya riƙe wannan dalilin, ya karɓi wannan haske, ya haska masa, ya bi, ya yarda, fali nafsihi, ya yi makansa ne, bai yi ma kowa ba, domin lada da tagomashin wannan abin da ya amsa da aikin da ya yi bayi komawa kan kowa sai kansa. Wa man amiya, duk kuwa wanda ya makance, ya kau da kayi barin waɗannan dalilai da waɗannan haske, wato da hujjoji da aka kawo cikin littafin Allah, fa alaiha, masifan makancewan ma makan kansa ne, bai yi ma kowa ba. Allah ya ce ka ce musu, wa ma an alaikum bi hafizin, ni ban zamo a kayinku mai kiyaye aikin kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama iyaka da aika ne a gare shi, amma ya ce sai ya kiyaye aikin kowa, ya sa kowa ya yi da kyau, ya sa kowa ya yi shiriya, wannan ba na hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Shi ya sa Allah ta'ala ya ce qad ja'akum basairun min rabbikum, haƙiƙa haske shine dalili da hujjoji ya zo muku daga gurin Ubangijinku, na tabbacin cewa babu wani addini tsabtacecce tsarkakakke shine addinin Musulunci, da kuma tabbatar da cewa lalle dukkan manzannin da ya aiko gaskiya ne, littattafan da suka zo da shi gaskiya ne, ga kuma annabin ƙarshen zamani, cikamakin annabawa, shine babban hujja da dalili. To gashi ya zo muku min rabbikum, daga gurin Ubangijinku. Kaga Ƙur'ani ya haɗa komai da komai, wanda zai baka tarihin Annabi Adamu, zai baka yadda suka aka samu Hawwa'u, shi kansa yadda aka same shi, yadda Allah ya aiko manzanni da sunayensu, wanda baka san su ba, Allah bai ba da labarin su ba, babu ruwanka da su. Tunda ya ce daga ciki akwai manzannin da ya aiko ya ba da labarinsu, akwai wanda ya aiko su bai ba da labarinsu ba, kaga wannan ba abin da ya dame ka da su. Amma wanda yanzu ya bayyana maka cikin littafin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da su, sai kai ya zo da su, sai kai imani, ka yarda, ka gamsu. Wannan littafi na Alƙur'ani basairun min rabbikum, dalili ne, hujja ne, haske ne Daga gurin Ubangijinku. Shine me? Shine duk ya tattaro dukkan abin da ake buƙata na dalili da hujja wanda yake tabbatar muku da cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan aikan Allah ne. Faman abasara, wanda ya kalla hasken nan, ya riƙe hasken ya bi, shine wanda ya gamsu da hujjojin nan da dalilan nan ya bi, fali nafsihi, makan kansa ne. Babu wanda ya taimaka, ya taimaka ma kansa ne. Wa man amiya, wanda ya makance barin kallon hujjoji da ayoyin Allah da dalilan nan, ya gamsu, ya riƙe, ya yi imani, ya ƙibi, ya yi musu, fa alaiha, masifan makancewan kan kansa zai koma. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Allah ce ka ce musu ni ban zamo mai kiyaye ayyukanku ba. Iyaka i da aika ne kawai nawa, kuma ya idar da aikan, kuma kowa ya yadda manzon Allah bai rage komai ba daga aikan da ai. Allah ta'ala ce wa kazalika, yadda ka ganin nan, ka ji wannan bayanin abubuwan da aka ambata game da aiko manzanni har zuwa kan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce nusarriful ayati, haka muke bayanin ayoyi filla filla. Kuma kamar yadda ka ji labari a baya yadda Allah ya ƙagi halittan sammai da ƙasai, ya fari ɗan adam daga babu, ya yi shi, ya faɗi dukkan ni'imomin nan, Allah ya ce haka muke sarrafawa, muke yin bayanin ayoyi, ma'ana dalilai da hujjoji wanda zai ratsa cikin zuciya da jiki ɗan adam ya gane lallai Allah shi kaɗai ya fi cancantan abauta masa. Wali ya ƙulu, da sannu su kafiran nan, su ne Yahudu da Nasara wadda suka yi karatu cikin littattafansu, da su ce darasta, tabbas ka duba, darasta, ka yi karatu, ko ka ce darasat, duk ana karantawa wani kira'a. Ka duba, ka yi karatu, lallai da gaske ne kai ɗan aikan Allah ne. Wali nubayyinahu, kuma domin mu yi bayani, amma liƙaumin ya'lamuna, wa mutane waɗanda suka sani. Domin al-ya'lamuna, wanda suka sani, shine sanin da yake musu amfani fa, ba mutum ya sani kuma ya tafi ya shagala, ya sani ko ya watsar, ko ya sani yana wani abu daban ba. Domin sanin da za ka yi aiki da abin da ka sani, su ne waɗanda suke amfanuwa da bayanin da Allah yake yi cikin Alƙur'ani. Don haka ne ma subhanahu wa ta'ala sai ya ɗora ayan gaba da cewa:
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya saka da alheri. Subhanahu wa ta'ala sai ya ce, ittabi, ka bi, ana umurni wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aka ce masa ittabi, ka bi, ma uhiya ilaika, abin da aka aiko gare ka, min rabbika, daga gurin Ubangijinka. Kaga shi ma an aiko masa, sai aka sake masa umarni, aka ce shi kansa ya bi abin da aka aiko gare shi. Shi yasa tsare wanda Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tsarewa ne na gaske. Manzon Allah tun tasowansa na ɗan ƙarami ba taɓa samu ya yi ƙarya ba, ba taɓa samu ya yi ha'inci ba, ba taɓa samu ya yi zagi ba, ba taɓa samu ya yi yaudara ba, balle a samu ya cuci wani. Ba taɓa samun wannan ba. Allah ya tsare shi. Ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala Ya faɗi malaminsa, ya faɗi malaminsa, ce allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fata dalla. Allah ta'ala ya faɗi malaminsa, malaminsa Jibrilu. Jibrilu ko inda yake karɓo aikan ya zo ya sauke, daga gurin Allah yake karɓo aikan ya zo ya sauke aikan. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tsarkake shi don masu imani su ƙara yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya faɗa. Allah sai da ya sake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai magana kawai don son zuciyarsa, duk abin da ya faɗa daga Allah ne subhanahu wata'ala. Don haka Allah ce masa ittabi, kabi, ma uhiya ilaika, abin da aka aiko gare ka, min rabbika, daga gurin Ubangijinka. Kuma bayan haka ga wani tajdidin abin da daman ke kira akai, aka ce masa ka sani la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Wannan shine aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi a duniya, kuma ya yi sai da ya shekara 13, la ilaha illallahu nan shine yake ta kira a kayi har shekara 13. Allah ce ka sani babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah kadai. Kuma wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kayi a kayin mushrikai kafirai. Saboda haka shi yasa yana daga cikin imani da Allah subhanahu wata'ala, yayin da ya bayyana maka wane tabbacacce matsafi ne, to ka guji masa. Wa a'ril anil mushrikin, saboda kar ka zo kuma ka je ka kama faɗa da arnan gurin aikin ku, ko ka ce kai ba za ka sai da komai ma wanda ba musulmai ba. Allah ya ce wa a'ril anil mushriki na, ba shi ba ne. Mutumin da yake yin shirka, su kafiran waɗanda ba musulman ba, kau da kayi da dakai a kayinsu shine kar ka zamo kayi hijira ka koma inda wanda suke ba musulmai ba zalla kawai kai ka zauna a cikinsu. Musulunci ya hana wannan. Kar ka ɗauki wanda ba musulmi ba ka ba shi amana 100% har zuciyanka kana jin cewa shi mai amana ne, bayan Allah ce ba su da amana. Amma mu'amala na yau da gobe, abokantaka da kyautatawa da kyakkyawan ɗabi'a ya halalta ka yi ma wanda ba musulmi ba, wataƙila ma sai ka jawo shi cikin musulunci. Amma mulhidi wadda shi kuma yana iddi'a'in musuluncin ne amma yana shirka wa Allah subhanahu wata'ala, shine in ya bayyana maka ka ƙaurace masa. Ni akwai wani mutumin da nake magana da shi, ya ce mun shi ba abin da ba zai yi ba a duniya, wallahi an gafarta masa. Kuma wallahi babba ne ko malami ne, kuma shi yana da wani matsayi ma a Hizba. Ya ce mun an gafarta masa, ba abin da ba zai yi ba, wallahi tallahi har da rantsuwansa. Ya ce shi an riga an gafarta masa wallahi. Ya ce ko ya ce e, ya ebo baituttuka ya zuba mu. Na ce eh, gaskiya ne, an yafe maka. Kuma
Akwai mai matsayi a Hisba ko babban malami kun ga kamara.
Eh.
Akwai mai matsayi a Hisba kuma shi ma babban malami ne kun ga kamara.
Eh.
Shi ne kamar Daurawa haka. Shi ne kuma kar magana ya dawo.
A'a, ai in nace babba, ai nace ai Daurawa kan kowa ya san mutum mai aƙida ne ai. Ko ba haka ba? Yawwa, amma na ce a Hizba, ai ban faɗi Hizban ina ba ne. Ko ba haka ba? Yawwa, amma dai ba dan kama suna ba. Amma watakila shi in ya gani kuma na ganin zai san cewa eh, lalle da shi nake. Ya ce mun an gafarta masa, wallahi abin da ya ce su an gafarta musu. Haka ya gaya mu. Ina fata an gane. So saboda haka Wato duk in kuka duba Alƙur'ani gaba ɗaya, duk karatuttukan da muke yi, za ka ga duk in an je an dawo, ko labari aka ɗauko maka na annabawa, aka gangaro, aka gangaro, aka gangaro cikin gwagwarmayan da suke, sai ka ga gwagwarmayan da suke yin akan kar a bauta ma wani Allah ne. Masifan da suke ciki akan kar a bauta ma wani Allah ne masifan ta same su. Kai ƙarshe in an faɗa maka ma labarin annabawan da ni'imomin da Allah ya musu da ayyukan da suka yi, Allah yana gode musu, da abin da Allah ya saka su suka yi, da zuri'arsu da danginsu da jikokinsu da Allah ke ba da labari, duk da ya gama maka labari sai ya ce wa in asharaku la habida anhum ma kanu ya'malu. Da da su yi shirka, da duk abin da suka aikata waɗannan annabawa da manzannin nan gaba ɗaya abin da suka aikata da ya ɓaci. Ko ba haka ba ne? To saboda haka duk kiran shi ne kar a bauta ma wani Allah. Yanzu maganan wani Allah kuma shi ne a gaba, a gaba fiye da maganan cewa a tsarkake Allah. Yanzu kana magana a ɓangaren da ake ganin cewa akwai waɗanda suke daidai da Allah, suke daidai da Allah, kana magana in aka kafa ka sai a ce ai ba malami ba ne wannan, malami ne shi, ai ba malami ba ne, ai ba malami ba ne. Amma kuma a jahilcin kan ka gano cewa su ɗin nan suna bauta ma wani Allah ne, a jahilcinka ka gano cewa kar a yi bauta ma wani Allah, a bauta ma Allah shi kaɗansa, duk da ba malami ba ne kai. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Allah ta'ala ya ce ka bi abin da aka aiko gare ka, kuma ka sani la ilaha illa huwa, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa a'ril anil mushrikin, ka kauda kayi game da mushrikai. Allah ta'ala ce walau sha Allahu, da Allah ya so ma asharaku, da ba su yi shirka ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafizan, Allah ya sake maimaita ce ba mu sanya ka ba kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama hafizan, mai kiyayewan aikinsu wanda kuma zai tilasta su shi shirya. Wa ma anta alaihim bi wakilin, kuma baka zamo a kayansu kai wakili mai sarrafa rayuwansu ba, a'a, kai i da aika ne kawai a gare ka. Ina fata an gane. Yanzu abin da yake da munasaba muke magana yanzu, kamar misalin ɗan anti, ai yanzu kaga shi a fili yake cewa kowa Allah ne, komi Allah ne, ko har kuma ana ce za a yi muƙabala da shi akan wannan. Ɗazu-ɗazu nake ganin tafsirinsa cikin Suratul Rahman, yake ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Yanzu daga wani ni'ima ne daga cikin ni'imomin Allah kuke ƙaryatawa? Sai ce yanzu kuma su za su ce da wani ni'ima, daga wani magana ne daga cikin maganganun Allah subhanahu wata'ala ku waɗanda aka kuke da hijabi da wanda suke munkirai kuke ƙaryatawa? Ɗazun nan na gani wanda ba su da hijabi su ne 'yan ɗariƙan Tijjaniya wanda suke masa musu cewa komai Allah ne. Munkirai kuma su ne wanda ba 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba, waɗanda kuma su kuma suna musun cewa komai Allah ne. To wani abu ne daga cikin bayanan Ubangiji na cewa komi Allah ne kuke ƙaryatawa? Ɗazu-ɗazu na gani. Shi da ƙarfinsa yake yin wannan abu. Kuma wallahi idan akan maganar ɗariƙan Tijjaniya ne, ina tabbatar muku da cewa wallahi ɗan anti yana kan gaskiya. Wallahi ɗan anti ba a gaskiyansa yake, abun da ya samu ne a ɗariƙarsa, a kuma littattafan malaman ɗariƙun, shehunan ɗariƙun, Wallahi tallahi a ciki ne ya karanta wannan abin, kuma ya gamsu da abin da ya karanta, ya yadda da maganganu wa'annan malaman, kuma shi yanzu ya fito yake ɗabbaƙawa. Ɗan Anti ba shi ya ƙaga ba, Ɗan Anti bai ƙaga wannan abin ba. Don Allah mutane matasa, ku fahimci abin da nake faɗa. Ɗan Anti bai ƙaga wannan magana ba. Shi yasa yake magana, yake ce duk wanda ya yi tarbiyya, in dai har kai tarbiyya kai wusuli, to in ka fito dole kuwa ka tabbatar da cewa komai Allah ne. Amma idan kai tarbiyya kai wusuli ka fito ka ce ba komai Allah ba ne, to ba ka yi ba, ƙarya ne kake, kai mahajubi ne, kai mahajubi ne. Kuma ya ce a cikin maganganun Shehu Ibrahim Inyass babu maganan cewa kowa Allah. Haka a maganganun Shehu Tijjani babu maganan cewa akwai komai Allah. Ya tambaya yi, to shi karantawa yi. Saboda haka shi Ɗan Anti ya fi su gaskiya, shi ne ainihin shehin ɗariƙa. Kun gane? Ɗan Anti shi ne ainihin shehin ɗariƙan Tijjaniya, kuma su ne ainihin 'yan ɗariƙa. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Allah ka tsare mu da yin maka shirka. Sai Allah ta'ala ya ɗora da cewa:
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم، ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allahu akbar.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Allahu akbar.
قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت، وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa nuqallibu.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai jan kunne wa masu aƙida na gaskiya, wadda suka mai da Ubangijin gaskiya wadda ya ƙagi halittansu daga babu, suka juya dukkan ibadunsu zuwa gare shi, sun yadda shi ne mai sarrafa rayuwansu, bayi da mai kama da shi, kuma duk abin da ya faɗo a cikin zuciyansu sun yadda Allah ya saba da haka, balle ma su ce wai wani shi ne. Allah ta'ala sai ya ce, waɗanda ba su yi imani ba suke bautan wani Allah, sai Allah ya ja hankalin masu tauhidi sai ya ce musu, wala tasubbul lazina yad'una min dunillahi, kar ku zagi abin bautan waɗannan da suke bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala, ku kawo wani abin ibadansu ku zaga. Ina fata an gane. Kaga yanzu kamar mu ai musulmi babu yadda za ka taɓa jinsa ya zagi Annabi Isa alaihi salam, ko ba haka ba ne? Amma ana samun wadda ba musulmi ba ya zagi Annabi Muhammad, ko ba a samu ba? To mu a musulunci ƙa'idar mu shine Duk wani musulmin da ya zagi Annabi Isa alaihi salam, kashe shi muke. Kamar yadda in ka zagi Annabi Muhammad, kashe ka za mu yi, haka in ka zagi Annabi Isa alaihi salam, mu musulmi kashe ka da kanmu za mu kashe ka. Saboda haka, balle a ce wani mai bautan gunki ne ko gunkin ne ga ta nan nan, sai ka zo ka kama zagin gunkin masu bautan gunki, ko saniya suke zaga. Allah ya ce kar ka je ka yi haka. Idan ka yi haka, su irin waɗannan mutanen, fa yasubbullaha, sai su zagi Allah, kai abin naka bautan. Da su yi zagin ne adawan bi ghairi ilmi, zagin da da su yi na gaba da ƙiyayya, kuma ba tare da sun san ma abin da suke faɗa ba, ko ba su gane ma wa ma suke zagin ba. Saboda dai ka taɓa nasu, su bari su faɗi abin da suka ga dama. Ina fata kun gane. Kazalika, Allah ya ce, kan da kaga wannan, zayyalna li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikinsu. Kuma haka ne, kowace al'umma tana da irin nata. Yanzu wani yake gaya mu, yau da safe za mu je Dass ta'aziyya a mota, wani farfesa yake ce mu, ai ya gani Indiya sun kama wa'yansu mutane guda biyu sun zagi, ai sun ci naman saniya, sai suka kashe shi, suka kashe su. Saboda me yasa za su ci naman saniya? Ai saniya abin bautan su ne. Wannan gurin in an kama ka kana cin naman sa, kashe ka ake yi. To kaga wannan sai yayi daidai da faɗin Allah da ya ce, kazalika zayyalna li kulli ummatin amalahu. Haka Allah ya ce, yadda ka ganin nan haka muke ƙawata ma kowace al'umma irin aikinta. Summa ila rabbihim marji'uhum, sa'annan zuwa ga Ubangiji ne makomansu yake gaba ɗaya. Duk kafircin da za a yi, duk yadda da a je a tuƙa, da yadda da a zauna, da komai da da a yi, ƙarshe dai a ce an mutu. Ba shi kenan ba? Ƙarshe dai mutuwa ne. Duk yadda ka kai ƙololuwa, duk abin da ka kai a duniya, ko kai ne waye wajen dukiya da kuɗi, ko kai ne waye wajen meye, wajen ɗaukaka, in dai mutuwan nan ta zo kawai da ka mutu, shikenan. Kuma in ka mutu, magana ya ƙare. Allah ta'ala ce, summa ila rabbihim marji'uhum, sa'annan zuwa ga Ubangiji ne makomansu yake. Wa yunabbi'uhum, Allah zai ba su labari, bima kanu ya'malun, da dukkan abin da suka zamo sun aikata. Wannan yana da ban tsoro. Ka aikata, ka manta, ka aikata, ka manta. Shi kuma Allah na aje da shi, yana aje da shi. Duk sai ka zo mutuwa ka tabbatar da makomanka, don ba wanda zai bar duniya sai ya tabbatar da makomansa. Idan mumuni ne, sai an gwada masa gurin zamansa da a wuta. Wannan aya na Alƙur'ani nassi ya tabbatar da hadisin Manzon Allah. Sannan kuma a dawo a ce, to yanzu ga inda da ka zauna. Zai ga mala'iku maddal basari, iya kallonsa kawai, kowa yana riƙe da abin ƙanshi, rayinsa an saka ta a cikin wani hankicif mai, in an ce hankicif, kar ka kaddara irin hankicif ɗin da ake sayarwa, mai kyau, wadda su Allah ya saka aka kawo daga aljanna, an sa an yi layi, mala'iku suna tarbanka, maganganu mai kyau mai daɗi a wannan ranan. Wanda suka rabu da kai suna kuka, suna baƙin ciki, kai kuma baka taɓa shiga farin ciki a rayuwanka irin wannan ranan ba. Allah ka samu ga haka. Allah ta'ala ce, fa yunabbi'uhum, zai ba su labari, bima kanu ya'malun, akan abin da duk suka aikata. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, kafirai sun yi rantsuwa da Allah iya ƙoƙarin rantsuwansu da suka nemi aya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo musu aya, kamar yadda Fir'auna ya nemi aya aka kawo sanda da hannu, sannan kamar yadda Annabi Salihu ya zo da raƙuma da dai makamantan irin waɗannan. Sai suka yi rantsuwa da Allah, haƙiƙanin rantsuwa, cewa la in ja'adhum ayatun la yu'minunna, wallahi idan ayan nan ta zo za su yi imani, biha, da ita ayan, za su bar abin da suke yi duk su gaskata shi, su yarda, su koma zuwa gare shi, su musulunta. Kul, Allah ya ce ka ce musu, innamal ayatu lillahi, iyaka ayan dai ayatu indallahi, ayan yana gurin Allah ne, shine mai kawowa ba kai ba ne. Don haka da ake neman a kawo aya, har kai Annabi sallallahu alaihi wasallama kake roƙon Allah a ba da ayan, saboda kana kwaɗayin imaninsu ne, cewa in an zo da ayan da su gamsu, da su yarda su yi imani. Allah sai ce masa, wa ma yush'irukum, waye ya sanar da ku, annaha iza ja'at la yu'minun, cewa idan an kawo ayan la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Ina fata an gane. Wa nuqallibu af'idatahum, Allah ya ce mu ne muke jujjuye zukatansu, wa abasarahum, da ganinsu, zuciya wadda take haɗe da hankali, Allah yana juyar da ita sai ta dawo gurɓacacciya, ta zamo ba ta da hankali, amma ba na hauka ba, na rashin gane gaskiya da karɓanta. Wa abasarahum, haka kuma ganinsu, kallo, sannan kuma da ainihin basira wadda yake tafiya tare da kallon, ka gani ka gamsu ka yadda, ko kuma ma baka ganin, makaho ne kai, a gaya maka amma ya zo a idon zuci kuma ka gan shi a idon zuccin ka gamsu ka yadda. Allah ta'ala ce mu muke jujjuya ta, kama lam yu'minu bihi, kamar yadda ba su yi imani da shi ba ma, awwala marratin, farkon mayawa. Saboda haka Allah ne ya kare saboda mugun halinsu da mummunan ɗabi'arsu da kuma niyyarsu na dama cewa izgili ne suke yi. Shi sa Allah ta'ala wani aya yake tabbatar da kafircin mai kafirci, musun mai musu, da suke cewa Allah ya maishe su duniya da su yi imani, da su gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama, in sun zo duniya za su yi tauhidi su kaɗaita shi. Allah ya ce, walau ruddu la'adu limanuhu anhum wa innahum lakazibuna. Wallahi da a maishe su duniyan, la'adu limanuhu anhu, da sai sun koma kan abin da aka hane su. Allah ce wa innahum lakazibun, wallahi su ƙarya suke yi, ko da an maishe su duniyan da su koma kan kafirci. Allah ta'ala ce wa nazaruhum, muna barin su, fi tughyanihim, ai fi dalalatihim ne, cikin dagautansu da batan da suke yi, ya amahuna, suna ta ɗemuwa, suna ta kama can su kama nan, sun gagara kama gaskiya. Haka kuma har rayuwa ta je ta yi halinta, Allah ya tabbatar da yaƙini ita ce mutuwa a kansu, kuma in sun mutu su ‘yan wuta ne na har abada. Allah ka tsare mu. Za mu tsaya nan insha Allah. Inda na faɗa daidai ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan, wadda na yi kuskure Allah ta'ala ya fi mu. Na'am. Na'am. An ji tambayansa? Ya ce akwai wani mutum da ya zo wurin manzon Allah ya yi sallah, Annabi ya ce sallan bai yi ba. To sai ce kamar fa yana ganin yanzu irin wancan sallan da Annabi ya ce bai yin nan ba, kamar irinsa ake kwatantawa. Ta yaya za a iya sallah yanzu mai kyau? Shine ta hanyar bin malamai, ko tambaya ko karatu. A je a tambayi malamai yadda ainihin rukunnan sallan nan suke da kuma yadda ake yin sallan amaliyat a aikace. Ka san da yawan mutane akwai wanda yanzu ya ɗoru a kayin sallah, yana sallah har yau bai taɓa karɓan sallah a aikace a hannun wani malami ba. Akwai. Sai ga in ya zo sallah ya cusa hannunsa a cikin cinyansa da haƙarƙarinsa.
Duk wanda ya yi sujada irin wannan, ba ma Allah ka yi sujada ba, ba ka yi sujada ma Allah ba. Allah ba ya karɓi sujadan ka ba, don ba haka ake sujada ma Allah ba. Kai dai ka dunkule kawai ka yi abin da kai ka tashi, amma sujada ma Allah ba haka ake yi ba. Haka ruku'u, mutane da yawa sun zo ruku'u ba su san yadda za su ajiye hannayensu akan gwiwansu ba, ba su san yaya ake yi da hannu akan gwiwa ba. Don haka shi yasa wani sai kaga yayi haka, wannan hannayensa kawai su ne akan gwiwa haka. Kowa da yadda yake yi. Akwai yadda ake ajiye hannun har a baza yatsu a riƙe, sannan akwai yadda ake so bayan ka yayi da ƙeyarka. Wannan duk malamai sun yi bayani, gashi nan na cikin gajerun littafi na risala ma fa, hatta Izziya ma akwai, ina jin Ishmawi ma akwai. Yawwa, ina fata an fahimce ni. Haka sujada din yadda na yi magana, ga mutum ya sa hannunsa cikin cinyansa ya makale haka, wai shi ya yi sujada. Waye ce maka haka ake yi? Yanzu kamar misali, kai ne a cikin gidanka, sai ka tara yaranka da iyalanka mata, sai ka ce kai fa ga abin da kake so a yi. Ina son a yi abubuwa guda biyar ne a cikin gidan nan. Na farko ga abu kaza, na biyu ga abu kaza, na uku ga abu kaza, na huɗu, na biyar gashi. Na farkon nan idan da a yi shi ga yadda da a yi, ga yadda da a yi, ga yadda da a yi. Na biyu ma haka, na uku haka. Sai aka samu wani ya koyi abin da kyau, yana aikatawa yadda ya kamata. Da aka so shi ko ba da aka so shi? Dan Allah, duk wani alkhairi idan ya tasowa za ka fara tunawa. To sai ka ga wani yana izgili da abin, ya ƙi ya lura da abin da kace kai kake so a gidanka, sai yana ɓata maka. Ko da na aikata abin, da ka ji daɗin aikata wanda yake yi. To shi yasa hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai mutanen da suke yin sallah, sai sun idar da sallan, a tattara sallan kamar tsumma, a buge su da shi a fiska, sallan kuma ta musu mugun addu'a: Allah ka tozarta shi, Allah ka walakanta shi kamar yadda ya tozarta ni ya walakanta ni. So saboda haka dole ne mu koyi sallah, a gane yadda rukunnan sallan nan suke. Yaya ake ruku'u? Rukuni ne. Yaya ake sujada? Rukuni ne. Yaya ake zama kafin a koma a sake yin sujada? Shi ma a koya. Sannan an taso daga sujada, yaya ake yi in an miƙe tsaye? Hatta kama hannu da kuka gani hakan nan, kama hannu hakan nan, mutane ba su san ina ne ma aka fi so a kama ya fi lada ba, yaya sunna ya tabbatar ba. Sai ga mutane kowa na abin da ya ga dama ne a sallah. Shi ya sa fa har a idar da sallan wani yana ta tunanin duniya, tsoron Allah guda ɗaya bai zo zuciyarsa ba, saboda siffan yadda ake sallan ba irin ta yake yi ba. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Kace me, malam?
Sai malam, kamar wanda kuma yaya matsayin su wanda muke so muke sallah a jami'i tare da su?
Wanne?
Wa'inda masu takurawa ne.
To sai a gyara musu, malam, aikinku ne, ku ne, aikinku ne limamai, sai ku gyara musu. Na'am, alaikum. Na'am. Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne.
Suke gudanar da alwala yadda yanzu mutane suke ya zama kwata-kwata an yi hannun riga da
To ai shine duka dalilin rashin koyon, dalilin rashin koyon. Ko baka ɗauki littafi ka ce bari in je in yi ta bi, in yi ta bi har in zo kan wajen alolan ba, ya kamata ka je ka tambaya. Kai ko littafin ka ɗauka ma, ya kamata ka tambayi alola a aikace. Shi ya sa mu a primary school, lokacin da muke koyarwa a primary school ɗin, mu yaran muke musu amaliyat a aikace. Da yana tsammanin duk wanda na koya masa karatu a Ƙofar Wasai Primary School, to in Allah ya yarda in ka gaya masa suna da zai ce haka. Yanzu akwai Malam Bala Magaji, akwai Malam Aliyu, duk waɗannan ɗalibai ne, kuma yanzu duk malamai ne, suna karantarwa sosai, wa'azi yadda ya kamata.
To su da kansu, ko da yake bara sai da ya zo nan ma ya yi bayani. To a wannan lokacin, a wancan lokacin muna da wa'yansu supervisors wanda kuma da malamai, malamai ne sosai. In suka zo sai su gwada maka yadda suke gwada maka kai a gida kake koya a gurin su, haka suke so ka koyar a cikin ajin yara. To a wannan ai mun dawo supervisors ne. Lokacin da ake duba mu, ni kamar lokacin akwai Malam Sa'idu Yalwa, akwai malam wannan da ya rasu nan na anguwan, wannan da ya rasu katon nan, malam da ya rasu na bakin hanya mai almajir Modibbo, Allah ya saka musu alheri. Akwai Malam Gambo mai ɗori. Duk waɗannan da kake ganin su, wallahi Allah, aikin ibada a aikace suke, suna supervisors ne fa. Za su fito da yara, in sun fito da yara, a saka yaran nan duk gaba ɗaya a waje, a shimfiɗa sallaya guda ɗaya, hatta yanda da a yi tsarki suna gwada ma yara. Ka gan kai fitsari a nan yanzu, ba ka ƙare fitsari ba? Eh, na ƙare. Ka ƙare? Eh, na ƙare. To yanzu in kai tsarki ka tashi kai tafiya, wani fitsari zai sauko. Duk suna koyarwa. To yanzu fa mu fa damuwan duniya ya fi yawa akan damuwanmu na lahira. Ko mun zo duniyan don mu bauta wa Allah ne, aikin da muka zo yin ba mu ma kama hanyansa ba, mu namu aikin muke ta yi. Eh? Ba biyan buƙata. Kuma ka ƙare, ka ƙare, ko kuɗin ka yi, an yabe ka kayi kuɗi, an faɗa kayi kuɗi, ka sa kaya kaza an faɗa, ka shiga mota kaza an faɗa, an ganka a ƙasa kaza, an gane ƙasa. Ƙarshe dai garin ku da ka dawo. In ka dawo garin ku, ko ka mutu ko ka zauna, wata rana babu yawon. Ibadan kuma in ba a yi shi ba na nan sai an tambaya. Wallahi kana mutuwa, duk abin da ka tara a duniya Allah bai damu da shi ba. Wannan ibada da a tambaye ka tukunna, sai shi dai sallan nan shi da a fara tambayan ka ta yi kyau ko ba ta yi ba tukunna, a zo kayin komai. To riban ka a samu sallah ta yi kiliya, to shauran abubuwa Allah yakan daga kai in tsakaninka da shi ne. Gaskiya wannan darasi babba ce wallahi. Kuma malam, Allah ya saka maka da alheri. Wannan abu ne mai kyau, ainihin tunani ne mai kyau. Wallahi mu ji tsoron Allah, ba mu kuma da abin da ya fi wannan sallan, tunda ita ce imaduddini. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salat. In ta yi kyau, shauran aiki fa shikenan. Amma in an same ta da matsala fa, to duk abin da za a zo daga baya a bincika fa, to sai an tsananta. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Allah ya karɓa mana ibadodinmu. Allah ya karɓa mana azuminmu. Allah ya karɓa mana sallolin da muke yi. Bayan Allah, kun ga dai yau ana 26. Ai, har ina ce 26, 16. To 16n nan har an ci biyar ɗin kayin 10. An shiga biyar ɗin da zai kai ka 20. Haka ne? To daga inda fa aka ce yau 20 ɗin ne fa ka ƙare goman tsakiya, saura goman ƙarshe. Ba za ka taɓa daidai da mutumin da ya yi aiki a cikin goman da ya gabata, ya yi azumi, ya yi tarawihi, ya yi karatun Ƙur'ani, ya zauna a gurin tafsiri, ya zauna, mala'iku suka kewaye gurin, aka yi addu'a, a rahaman Allah ya bulbule mutane, kamar yadda hadisi ya tabbata. Allah ya ambaci mutane a wurin wanda suke gurinsa, kuma da azumi a bakin mutane. Ba za ka taɓa daidai da wanda ya yi wannan kai ba kai ba. Saboda haka mu ƙara himma, kuma yanzu zai wuce. Mu ƙara himma, kuma duniya ƙarewa yake yi. A nan muka ji aka ce saura shekara 5 ne ka ce mun ko za a iya yin azumi biyu a shekara ɗaya. 2030. Eh? Disamba da January. Ai duniya ya ƙare. Dama haka Annabi ya faɗa. Eh, Allah ya mana gudumawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.